Assalamu alaikum, barka da warhaka, welcome to Kibla FM, sunana Ibrahim Audi. Another episode na shirin Me Ke Faruwa a Duniya. Qatar 2022 World Cup, wato ƙwallon ƙafa da yanzu ake bugawa a Qatar. Za mu je mu duba menene ke faruwa tsakanin ƙasashen duniya wanda suke buga wayannan wasanni ɗin. Tare da ni muna tare da Broda Fuad, wanda za mu je mu duba wannan shiri ɗin, wanda zan masa sallama yanzu haka. Broda Fuad, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Brother Ibrahim, muna maka fata alkhairi.
Ya aiki, ya family, da fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah, muna nan lafiya, ba wani damuwa. Just yau abin da yake yana faru daga World Cup nan ya girgiza mutane kaɗan, musamman mutane Afirka. Na san ka shiga da mu games da aka buga yau, sannan mu zo mu land kan main topic da na'am.
To Broda Fuad, a wasan da aka buga a yau kenan akwai Switzerland sun buga da Cameroon, inda Switzerland ta samu nasara akan wato ƙasa na Afirka, wato Cameroon, da aka tashi wasa 1-0. Sai kuma wato Portugal da Ghana sun buga wasa yau su ma, inda Portugal inda ta samu nasara kan Ghana da ci 3-2. To sai kuma wato akwai wasan da aka buga Uruguay da South Korea, shi ma 0-0. To Broda Fuad, yanzu haka kuma an tafi hutun rabin lokaci tsakanin Brazil da Serbia, wato wanda ake 0-0. To amma Broda Fuad, wasan da ya fi ɗaukan hankali shine wasan Portugal da Ghana, inda wasan ya ba wa mutane mamaki. Me za ka ce a game da wannan wasa? Wasu suna ganin kamar wato ana yi wa ƙungiyoyi ko ƙasashe na Afirka bambanci a wannan wasa na World Cup da ake bugawa. Idan ka duba kamar wasan da ya faru tsakanin Denmark da Tunisia, an ce akwai ɗan abubuwa da rafari ba sa yin adalci ma Afirka. To a wasan da aka buga yanzu, wanda ba daɗe da tashi ba, na Portugal da Ghana, me ka fahimta a cikin wannan al'amari, ko me za ka ce wa mutanen duniya?
Na gode maka, Brother Ibrahim, da kuma wanda kuke sauraron mu Kibla FM. Kafin mu je kan Ghana na wannan match da aka buga earlier na wato Cameroon da Switzerland, kaga wani abu ya faru cikin wannan game na wanda ya ci wannan one goal for Switzerland na, shi ya kasance mutumin Cameroon ne. Ka gane ko? Shi ya zo kuma yana bugawa ma Switzerland, sunan shi wato Breel Embolo. Kagan da ya ci 48 minutes goal na, bai nuna murna ba, ya sai shuru. Da aka tambaye shi me yasa, sai ya ce ya celebrate against his own country. Na ji daɗi yanda ya handle abin na, domin ya nuna kaman zuciyar shi ya split. Yana da wuya ka je ka represent wani kasa daban against kasan ka, kuma ka score wani critical goal, sai ka zo kuma kana rawa gaban su. Shi yasa ya show professionalism wurin nan ƙwarai ƙwarai, haka muke so. Muka zo kan Ghana da wato Portugal, wato abin da zan gaya ma kai Brother Ibrahim da kuma sauran mutanen Cristiano Ronaldo, ina so kusan kama an sata ne, an sata Ghana aka ba Ronaldo da Portugal. Abin da aka yi kenan.
Kamar ya an sata Ghana, Broda Fuad? Kamar ya wasa aka buga fa, Broda Fuad?
Wasan da aka buga wannan World Cup, wannan match ga duniya kowa ya kallon shi. Wannan tackling da Ghanaian defender ya je ya tackle ball nan, ya je ya buga ƙwallon nan ne, ba kafa meshin ba, kuma ya samu ƙwallon, ya taba ƙwallon. To usually in ka taba ƙwallon nan, yana nuna ma ref kamar ka je for the ball kenan. Sa'an nan kuma babu enough contact, sai ya kira penalty. In ka lura ka gan wato Andre Ayew, captain Ghana nan, ya zo yana jan hankalin shi kamar ya je ya su review, su duba abin da ya faru da kyau. Abin da suke jan hankalin shi yake, sai ya kiya, ya ce wai penalty, penalty. Me yasa ya kiya? Ka gan shi wannan Cristiano Ronaldo nan ya tafi wannan World Cup yana neman wato we set wani record ne, wai shi ne zai zama the only player ko the first player da yake ya ci goal cikin five different World Cup. To wannan kuma bolun da Ronaldo ke bugawa shekarun 2 da wuce ga, kaga alama ya ƙare, ba energy jikin shi.
To irin wannan anya za a bi a ba energy jiki, irin wannan anya za a bi a sata a bashi
A'a, Brother Fuad, akwai energy a jikinsa. Brother Fuad, idan ka duba Cristiano Ronaldo yana cikin shekara na 37, amma kuma yana cikin tagomashinsa, domin har yanzu shi Cristiano Ronaldo yana cikin wato player da in ka ƙirga ɗaya biyu za ka sa shi a ciki, kuma ya yi wasa sosai sosai. Ko dawansa Manchester United yanzu inda yake buga wasa, ai Brother Fuad, in ka duba Cristiano Ronaldo player ne wanda ba na yarwa ba, kuma duniya ta san shi. Akwai record da ya keeping wanda har yanzu ba a samu wanda yake da wannan record nashin ba. Duk da dai ka san a ƙwallon kafa akwai yin attempt, in kai attempt na za ka yi foul ko baka yi ba ma akan iya hurawa, amma dai abun yakan dan samu tangarɗa idan aka zo Afirka da kuma Turai kuma na duniya, kamar ana dan ba su wani privilege fiye da na Afirka.
Eh, na farko ina son ka janye magana da kace wai in aka zaɓe wato waɗanda yake sun kware cikin buga ƙwallo duniya, wai na ɗaya biyu shi a cire Cristiano Ronaldo. Wannan maganan jiya ne, yau ba haka nan magana yake ba, domin wanda ya ci the best player in the world sunan shi Karim Benzema. Ka gane ko? Benzema ya ci, kuma top 3 nan kuma banda shi Benzema nan akwai su Sadio Mane, shi kuma yana cikin wani abin nan. Ba Ronaldo cikin top 3 nan, ba kuma Messi cikin top 3 nan. Ku bar wannan maganan nan. Wannan ya nuna kamar kai kana kallon wannan ƙwallon nan na World Cup nan da abin da ya faru jiya. Yau duk wanda ya kallo abin da Ghana suka buga against Portugal, kana gan Ronaldo ana sa mishi ball gaban shi, bai ya gudu duki ball nan. Kowa gani bai yawa in ya taka ɗaya biyu sai kaga ya tsaya, sai ya duba cikin iska, yana mamaki cikin kanshi, yana ce jiya ba yau ba. To gashi ka zo kana ce wai in aka cire wani ɗaya.
To Brother Fuad, duk da dai ƙwallon
Na'am, muna
kuma mun san cewa, Brother Fuad, ƙwallon ƙafa ana samun
Na'am, don Allah ka gyara.
Cristiano Ronaldo da Cristiano Ronaldo
Go ahead. Ah, brother
ne wanda duniya ta san su.
Na'am, muna jin ka, go ahead.
Na ce Brother Fuad, gaskiya Ronaldo da Messi wato dukansu 'yan ƙwallo da su.
Muna apologize to wasu wayanda kuke sauraro mu a wannan lokacin ga akwai wani interruption da ke zuwa cikin ɓangaren Brother Ibrahim. Great apologies. Muna so irin wannan tattaunawan ga yana flow with professionalism, amma wani lokaci nan network difficulties yana shiga haka nan. Muna rokan shi kuma ta ɓangaren shi, if akwai wani abu da zai yi ya maintain stability nan, domin ƙarancin lokaci ya kamata mu move mu je mu duba second half da za a buga na Brazil na. Brother Ibrahim, kana ji mu? Ka maintain a good position. Na'am.
Brother Fuad, ya haƙuri, inda ga ɓangare na ne, ana ji?
Muna jin ka ya Eh, kai ƙoƙari a maintain position da muka soma da shi na ya help.
Problem na network ne.
Usually in ka change position during the course of the program yana ya ba da irin wanga matsalolin na. Kuma wannan ya kiye yadda kamar Ronaldo, kaga akwai abin da nake son ku gane, ya ci wannan PK, penalty kick da ya ci against Ghana na, wai shi ne ya set record nan da shi ya zama the first person da ya ci goal cikin five different World Cup. Wannan ya gwada kamar wannan the weakest record da aka taba set wa cikin wato tarihin ƙwallon ƙafa. Weak, ka gane ko? Kama an sata ne aka bashi ya set wannan record nan. Kuma mu da muke bibiyan World Cup da shanin ƙwallo, mun san yadda ake run abin nan. Wannan World Cup da ake buga ga business ne fa, ciniki ne. Akwai wani lokacin da yake referees nan suna yi wasu abubuwa ne su taimaka ma wasu players nan su saura cikin wato World Cup nan. Abin da suke yi kenan, suna taimakan su ne su saura cikin wannan World Cup. To in ka duba shi wannan Ronaldo, an taimaka mishi ne, taimako na kai mishi aka bashi wannan penalty kick ya ci domin ya saura cikin World Cup na. In ba haka ba, sun ga alama ne kamar in dai ba bashi wannan chance ya ci wannan penalty kick na yanzu gaba, to bai ci goal na, ya fita cikin World Cup nan bai set record ba. Kar ya baka mamaki kuma kaman zai mishi wuya mai ci goal cikin wannan World Cup. Wannan anyan ne da suka bi suka bashi wannan penalty na domin ya set wannan record na, which is not fair for Ghana and Africa. Shine magana nan na sai kan bakana.
To, Brother Fuad, da fatan kana saurare na.
Da kyau, da kyau. Networking ke.
To, Brother Fuad, amma dai ka san
Na'am.
wato ita wannan ƙasa na Portugal, wato players kamar Germany, Portugal da kuma Faransa.
A networking Brother Ibrahim, gaskiya jama'a muna baku haƙuri. Kuna ga yanda all of a sudden maganar shi ke break. Wasu ke kiran shi ne, Allahu alam. Amma in haka ne, ya kamata ya ba su heads up. Ya gaya musu kamar no, muna tattaunawa da mutan duniya, su bar wannan abin nan, domin sometimes nan shine abin da ke cause wannan interruption na. Kuma muna apologize ma wanda kuke sauraron mu. Brother Ibrahim, go ahead.
To, Brother Fuad, muna wallahi ina tsaye, network din ne yake yawa.
Ina muna
Ina tsaye kuma ba inda na canja position. To.
Oh no, oh no, oh no. Har yanzu yana samun wannan matsalar nan. To, in wani kana sauraron mu yanzu nan, wani kira ɗaya kafin mu sallama, domin sauran muna wani 10 minutes, minti 10 kawai mu sallama mu je mu catch wannan second half nan. Amma abin da aka yi maganan nan robbery ne, an rob Ghana, wannan ba shakka. Kuma akwai marketing strategy da ake amfani da shi daga World Cup, kamar yadda na muku magana. Wasu manya-manyan garukan ana son su saura cikin World Cup nan. Shi sa ana shirya shi yadda za a favor su. Wani lokaci kana gan gashi na alama za a defeat su, shi a kawo wani calling da yake bai make sense, shi ka yanka ma an ba su wannan abin nan. In muka duba ma possession, wasu sun ce kaman mutanen nan ga mu duba kan screen mun nan ko an mun ga alama possession na. Very well, gashi nan kan screen nan, Ghana da Portugal na. Portugal, ya za mu gane wannan flag na inda an ya bari mu gan zo kasa kaɗan mu gan flag na. Okay, there we go. Gashi nan Portugal sun samu 62% possession kenan. Ghana suka samu 38%. Amma wannan kare deceive mutane ka samani kamar sun dominate, domin muka duba first half na Ghana sun buga defensive game sosai, suka buga defensive. Da su Portugal suka samu PK na, shi muka fara pushwa muna attack. Yadda game ya fara kenan. In kana buga defensive kuma kana hold ground ka, amma wanda ke riƙe da ball shi ke pass around most of the time. Shi yasa second half da muka zo, Ghana shi ta change wannan game nan, ta shiga possession game, ta mixing shi up with wani wato attacks. Kuma nan wai shot na Ghana 9, Portugal wato 11. Muka zo kuma passes nan, Portugal 623, Ghana 389. Accuracy of the passing, Ghana is good, 81%, Portugal 88%. Fouls, Ghana 19, wato Portugal 14. Yellow cards, Ghana 4 yellow cards. Wannan referee ga ya ba mutanen Ghana 4, ya ba players in Ghana now, which is not right. Shi ya ba yan Portugal 2. In ka duba kuma Portugal sun buga dirty play ya fi Ghana, amma ya je yana wani wasa-wasa wurin nan da calls da yake yin na wanda yake mun gan kamar so rai yana ciki. Sannan kuma nan ganga offside 1-1 ya kira. Kun tuna kamar Portugal sun ci wani goal aka rule shi offside. Corner kicks 3-3. Shi yasa Brother Ibrahim, from all indication abin da ya faru nan, Ronaldo babu abin da ya yi cikin wurin nan, ya kare kawai ya je. Inda wani kasa ne Ronaldo yake da World Cup ga bai kamata mai tafi ba, amma sun yi niyya ne za su kai shi da je break wannan recording na, shi yasa aka bashi wannan cheap goal. Ina sai kan bakana.
A'a, Brother Fuad, mu dai Afirka muna
Kuna me?
Ɗan ƙasashe namu kamar Senegal, Tunisia, Morocco, Ghana, Cameroon, duka idan ka duba wasan nan za mu yi cewa babu ƙasan Afirka da ta yi winning ko ɗaya, sai dai wayanda suka yi draw draw a ciki. To, Brother Fuad, Ghana ta yi ƙoƙari sosai kuma muna tare da Afirka. Kuma dai duk da mun san su Ronaldo wato tsohon kura ne, ko kuma har yanzu ma dai kura ne a duniya ne.
So me kace?
Na janya.
Ka farar bakinka shi na fari farko ka ce ba haka ba ne, yanzu kana ka
To, Brother Fuad, idan ka duba abin da ya faru tsakanin wato Saudi Arabia da ita Argentina ma, ai ya ba wa duniya mamaki.
Eh, gaskiya ne.
A world best ne. To ka gani, yawa Saudi Arabia da Argentina sun yi winning na Argentina, wanda ana kawo musu da su iya cin wannan World Cup din. Kuma idan ka duba wasan da aka buga tsakanin Germany da Japan jiya, kaga shi ma an samu mamaki, domin Japan sun yi winning Germany 2-1. To kaga shi ma abun mamaki ne sosai. To yanzu dai first round da mu jira mu ga second round a wannan wasanni da za
Brother Ibrahim, kana ji, kafin mu sallama. Wato Su Portugal na yanda shi Ronaldo kace tsohon menene?
Ina ji da kyau.
Tsohon kura.
Tsohon kura.
To Argentina kuma su kuma suna da wani tsohon kura wurin na shi kuma Messi. Kaga to matsalan nan su guda biyun ga ni ke gaya maka, inda kamar za a yi adalci, akwai youth da yake za su je su ba su performance daga World Cup nan, ya fi wanga tsofin kurayen ga, amma an tare da su ne wai a ji a taimaka musu su set record. Shi yasa Ghana is unfortunate to fall to wannan, wato an zalunce Ghana da wannan calling na, amma sun yi niyya ne za su je su market wannan mutumin su ce wai ya set record. Amma in tarihi, duk wani lokacin da kai bincike tarihi, in kana son ka gane yanda ya set wannan record nan, da ka ga penalty da aka bashi nan, sai ka ce wani ga useless record ne. Na kare, yi magana ka ta ƙarshe musallama.
To, Brother Fuad, mu dai Afirka kullum muna kira da in an zo irin wannan tournament na duniya din a dinga mana adalci, kamar yadda na yi kira tun kafin a fara World Cup ɗin nan. To muna dai kira da a ci gaba da mana adalci, domin muka duba ko wasan da aka buga tsakanin Denmark da Tunisia, gaskiya akwai ayan tambaya a shi wannan referee da ya hura wasa din. Akwai wasu penalties da zamu iya cewa Tunisia sun samu, amma kuma an dan daddanne. To bara dai mu tsaya mu ga zuwa ƙarshen wasan abin da dai kasance, Brother Fuad, kuma za mu ci gaba da bibiyan al'amuran abin da ke kasancewa, muna zuwa muna baku update. Yanzu za mu koma mu ji gaba da abin da ke faruwa tsakanin Brazil da Serbia. Brother Fuad, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, da sauran masu sauraron mu na dukkan duniya. Until next episode na shirin Me ke faruwa a duniya, salam.